Assalamu alaikum. Yau bayan mun yi designing website, mun yi designing homepage ɗinmu, yanzu ya kamata ace mu san ya za mu yi posting. For example, yanzu za mu zo nan post, muka zo za mu yi adding new. Sai mu sa title ɗin post ɗinmu. For example, zan iya rubuta duk abin da nake so in rubuta. Zan iya adding komai ma nake so in yi adding, table ne, me kuma me. Sannan zan iya publishing. Ok, bari na yi copy ku gani, bari na yi view post. Ga yana hello world. Wannan fa misali ne. Bari in shiga blog ku gani. Kun gani, idan shiga blog ga yana nuna mana. To duk rubutun da muka yi haka zai fito mana a blog. To wannan shine yadda muka yi designing wannan web page ɗin. Na zaɓi ne muyi designing, mu fara yin shi from scratch ga yadda ake amfani da shi. Mafi yawanci WordPress ana amfani da template, amma kuma abin da ya sa na nuna muku wannan shine ku fahimci yadda elements ɗin Elementor yake aiki, da yanayin yadda za ku yi aiki da text, yanayin yadda za ku yi aiki da images, hotuna, videos da sauransu. To, wannan shine yadda za mu yi designing website ɗinmu. Yanzu nan gaba shine za mu yi configuration ɗin Astra ɗinmu, sannan kuma za mu yi installing demo data. Mu haɗu a cikin aji na gaba.